إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya sake haɗa fiskokinmu a cikin wannan babban cibiya, wannan masallaci na Darussalam. Muna roƙon Allah ya kuma haɗa mu a Darussalam. Bayan dawowanmu karatuttuka na bayan sallah, muna ta kan gabatar da darussa na goron sallah, wadda kusan dukkan darussanmu muna gabatar da su ne akan ɓangarori daban-daban da al'ummar mu ta rafkana a kansa. Mun yi darasi game da abin da ya shafi rafkana a ɓangaren addini. Mun yi darasi abin da ya shafi rafkana a ɓangaren ita rayuwa kanta. Akwai darasi da za mu gabatar rafkana game da dama da Allah ya ba ma waɗanda suke da dukiya, rafkana da illolin rafkana ga waɗanda Allah ya ba su mulki, rafkana game da abin da ya shafi addini, rafkana game da abin da ya shafi neman ilimi na addini. Abu na farko shine wato Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu bisa waɗansu manufofi. Kai da ka gankan nan akwai dalilin da ya sa Allah ya halicce ka. ‘Ya'yanka akwai dalilin da ya sa Allah ya baka su. Iyaye akwai dalilin da ya sa Allah ya samar maka su a matsayin iyaye. Yana daga cikin mafi munin cuta, Ibn al-Qayyim ya ce, da ɗan adam zai fada cikinsa shine cuta ta rabkana. Cuta ta rabkana, Ibn al-Qayyim ya ce, wata runduna ce mai tasiri daga cikin rundunonin Iblis wadda yake fatattaka wa mutum duniyarsa da lahirarsa. Idan mutum ya rabkana, yakan shiga wani mummunan yanayi na rayuwa. Da yawa malam ya ce wani sai ran da za a sa shi a kabari yake ankara, a wannan lokacin kuma lokaci ya ƙure. Wani yakan ankara lokacin da za a yi hisabi. Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka zai zo filin alkiyama don tsaida hisabi a tsakanin bayi, ga mala'iku sahu-sahu. Waji a yau irin bi jahannam, a ranar za a zo da jahannama filin alkiyama. Allah ya ce yau idin ya tazakkaru insan, a wannan lokaci Zaka ga wani daga cikin mutane yayi shiru yana nazari. Allah ya ce wa anna lahu dhikra, me amfanin wannan tunani? Ya kulu, yana cewa ya laitani qaddamtu li hayati, kai tuna ina da ababen alkhairi na gabatar a rayuwana. Duk lokacin da ka ji mutum yana da kaza da kaza da kaza a filin alkiyama, to abin da ya kamata ya yi ne ya rafkana, ya je yana yin wani abu da ba shi ne abin da ya kamata a ce ya yi a rayuwa ba. Allah a cikin Alkur'ani ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah ya ce hisabin mutane ya gabato su, hisabin mutane ya zo dab da su, an kusa a tsaida mutane a musu hisabi, wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah ya ce amma ga mutane a cikin wata irin gafala suna masu bijirewa. Ma ya atihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, ba wani sabon wahayi da zai zo musu daga ubangijinsu. Jiya an saukar da ayoyin Alkur'ani sun ji, yau an saukar da ayoyin Alkur'ani sun ji, kai ma shekaran jiya an karanta ma ayoyin Alkur'ani kaji, bariya an yi tafsiri kaji, bara an yi, bana an yi kaji. Allah ya ce amma illasta ma'uhu wa hum yal'abun, suna sauraron abin da ake saukarwan, Allah ya ce kuma suna wasanninsu, suna cikin shagalarsu. Ma ya atihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, Allah ya ce babu wani sabon wahayi da zai zo musu daga ubangijinsu illasta ma'uhu, face sun ji shi, wa hum yal'abun. Allah ce suna cikin wasanninsu. Lahiyatan qulubuhum, Allah ce zukatansu suna rafkane. Alkiyama ta zo dab da dab, yalla bai al'amarinka ya zo ƙarshe. Allah ya ce amma kana rafkane, kana wani abun da ba shi ba ne abin da ya kamata ka sa a gaba. Ibn al-Qayyim ya ce yana daga cikin mafi illa da rafkana ke ma ɗan adam, daga lokacin da mutum ya rafkana wannan cutan, ya ce sai ta lalata dukkan sense organs nashi. Duk wani abu da in ya gani zai ankara, to ko ya gani ba zai ankara ba. Duk wani abu da in ya ji zai ankara, ko ya ji ba zai ankara ba. Takan kashe zuciyarsa. Duk abin da yake izina a rayuwa, to shi ba zai ɗauki izina daga wannan abun ba. Malam ya ce yana daga cikin mafi munin abin da rafkana take ma bawa shine duk wani abu da zai ankarar da shi ba zai ankara ba. Mutum ne an ce karka sha suga, karka sha suga, karka ci gishiri, karka ci kaza, karka ci kaza, karka ci kaza, amma bai ankara me yake faruwa ba. In laifi ne, laifin da yake yana ci gaba da in laifi, abubuwan da yake yana ci gaba da yi. An taɓa shi ta ko ta ina inda zai ankara, amma bai ankara ba. In aka ce ka daina cin gishirin, yaushe za a dawo a ce to ka ci gaba da ci? Yaushe za a dawo a ce ka ci gaba da ci? In an ce karka ci abu kaza, yaushe za a dawo a ce to ka ci gaba da ci? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekaru da Allah ya ɗiba ma al'ummata, adadin abin da aka ba su na shekaru, annabi ya ce daga 60 ne zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalik, annabi ya ce mafi ƙarancin su su ne da su tsallaka shekara 70. Kayi 50, kayi 55, ka je 60, duk baka ankara ba. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce walaqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Allah ya ce mun halicci da yawa daga cikin aljanu da mutane domin jahannama. Kamar wani ne ya ce Allah to ya aka yi haka? Sai ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce suna da zukata, suna da kwakwale na hankalta da ankara. Allah ce amma ba su hankalta da su. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ce suna da idanduna, abubuwan da in an gani za a ɗauki izina. Allah ce su ba su ɗaukan izina da shi. Kaga Fir'auna Ran da Allah ya kashe Fir'auna, sai Allah ya ce falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce ma Fir'auna, ba za mu bari ruwa ya tafi da kai ba, ba za mu bari dabbobin da ke cikin ruwa su cinye ka ka lalace ba. Nunajjika bi badanika, Allah ce za mu tsamar da kai da gangan jikinka mu ajiye ka a bakin gaba, litakuna liman kalfaka aya, don ka zama darasi ma duk mai mulkin da zai zo a bayanka. Dalilin ajiye gawan Fir'auna, Allah ce don mai mulki ya ɗauki izina. Shi mulkin Fir'auna mulki ne da Allah kan kira shi zul autad, wa fir'aunu zul autad. Al autad jam'i ne na alwatad, alwatad shine turki. Fir'auna a rana ɗaya yakan sa hannu, ya sa hannu a kashe yara miliyan 1. Wallahi ko peaceful demonstration ba wanda ya sai abin da ya ga dama shine zai yi. Irin abin da Fir'auna ya sai ya zama zakaran gwajin dafi a rashin arziki. Allah ce to za mu barka da gangan jikinka domin ka zama darasi. Mutum nawa ne za su tafi Misiran, wani har gungawan Fir'aunan zai je, sai dai ya yi ɗauki hoto ya dawo, saboda bai san meye ma'anar hakan ba. Lahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce suna da idan duna amma ba su gani da idan dunan gani irin na ɗaukan izna. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah ce suna da kunnuwa amma ba su ji da kunnuwa. A suratul Haqqa da Allah ya ba da labarin yadda suka yi da Adawa, yadda ya yi da Samudawa, yadda abubuwa duk suka faru, sai ce linaj'alaha lakum tadhkiratan, duk labarin nan na kawo muku ne don ya zama wa'azi gare ku. Sai ce wata iya ha udhunun wa'iya. Allah ce domin kunne mai jin gani ya ji. Allah ya ce to waɗannan bayi da aka halicce su don wuta, lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce mun musu hankali amma ba su hankalta da shi. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ce suna da idan duna ba su ganin abin da ake ɗaukan izna da shi su ɗauka. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah ce suna da kunnuwa ba su ji ji na ɗaukan izna da waɗannan kunnuwan. Allah sai ce ula'ika kal an'am. Allah ce waɗannan mutane kamar dabbobin gida suke. Al'an'am su ne irin tumaki, awaki, shanu, raƙuma. Allah ce ula'ika kal an'am, waɗannan mutane Allah ce kamar dabbobi suke. Sai ce balhum abal. Allah ce kai waɗannan sun fi dabbobi lalacewa. Sai ce ula'ika humul gafilun. Allah ce to rakkanannu kenan a cikin rayuwa. Yana daga cikin illar rakkana shine duk waɗannan kafofi da zaka ankara da su, wallahi malam sai a toshe. Shi yasa wurare da yawa a cikin Alkur'ani Allah ya dinga jan kunnen bayi su ankara, su ankara. Malam ka ga mutuwar nan guda ɗaya ce, idan ka tafi wallahi ka tafi kenan. Duk abin da ka ji, duk abin da ka ji an faɗa zai faru, wallahi billahi zai faru. Za a fara ma tambaya a kabari akan addininka. Ka san addinin baka san addinin ba sai canza wani abu? Ba zai canza ba. Ka san komai a duniya addini ne baka sani. Ka san komai a duniya, to ana sa ka a kabari kafin wadda suka bisne ka su dawo gida, Annabi ya ce za a zaunar da kai a fara ma tambaya. Daga cikin tambaya na farko akan addini ne, akan addini. Ka ankara, ka ankara. Ba abin da za a fasa. In an tambaye kan kuma baka ba da amsa ba, abin da ake yi ma waɗanda ba su ba da amsa ba wallahi shi za a maka. Saboda haka Allah ya ce a Qur'ani, wa anzirhum yawmal hasrati id qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Allah ya ce ka gargaɗi al'ummarka, wa anzirhum, ka gargaɗi al'ummarka, yawmal hasarati, game da ranar nadama, ranar ɗan da na sani, id qudiya al-amru, Lokacin da za a gama kawai, an tsaye da bayi, an yi hisabi, an ba su takardansu, an kaɗa su zuwa ga makomansu. Wa hum fi gaflatin, Allah ce to ga mutanen kafa a duniya suna rafkane, wa hum la yu'minun, Allah ce ba su ba da gaskiya. Wa anzirhum yawmal hasra, Allah ce ka gargaɗe su game da ranar hasara. A suratul A'raf Allah yake cewa wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Bayan Allah ya halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai ya ciro tsatso zurriyar annabi Adam daga bayan iyayensu duka, sai da aka baje kolin 'ya'yan annabi Adam ma annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai yayi alkawari da yarjejeniya ya kuma kafa shaida ma 'ya'yan annabi Adam akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum, Allah ce ba ni ne Ubangijinku ba, ma'ana ba ni za ku kaɗaita da bauta ba, ba ni ne Allahnku ba. Duk abin da ake buƙata na hakkin Allah akan bawa sai da Allah ya kulla wannan yarjejeniya da 'ya'yan annabi Adam. Wannan dalili yasa duk al'ummar da Allah ya ɗaga a bayan ƙasa sai ya turo mata manzo ya zo ya tunasar da ita cewa akwai yarjejeniya da alkawari tsakaninta da Allah. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum, Allah ce ba ni ne Ubangijinku ba. Qalu bala shahidna, duka ƴaƴan annabi Adam alaihi salatu wassalam suka ce Allah mu shaidunka ne akan kanmu da kanmu. Allah sai ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce to kar ranan alkiyama mu haɗu da ku ku ce mini kun kana kun manta wannan alkawari. Allah ya ce kar mu haɗu da kai ka ce ka manta. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin, ai li alla taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ce kar mu haɗu da ku a ranar alkiyama na tambaye ku wannan alkawarin. Allah ce ku ce mun kun manta. Shi yasa ko sallah zaka fitar da ɗanka masallaci, kar ka dinga nuna mishi wa kai zai yi wa sallah, ka gaya mishi ya yi wa Allah alkawarin zai yi sallah a cikin jam'i, ya cika wannan alkawari. To akwai da yawa yadda muka ambata, wanda sai lokacin da mai afkuwa ta afku, sai lokacin da mai afkuwa ta afku, damammakin duka suka subce, mutum sai ya ga rashin amfanin abin da ya aikata. A suratu Qaf Allah ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Allah ya ce kowace rai za ta iso filin alkiyama tare da mala'iku biyu. Ɗaya mala'ikan ya taso ƙeyarta zuwa inda za a mata hisabi, ɗaya mala'ikan kuma na riƙe da takaddun ayyukan bawa. Kullu nafsin, kowace rai, ma'aha sa'iqun wa shahid, akwai mala'ikan da zai kaɗo ƙeyarta, akwai wanda zai ba da shaida a kanta. Daga ran da alƙalami ya fara rubutu a kan mutum, Allah ya haɗa kowannenmu da mala'iku guda biyu, raqibun atid. Abin da ya ba su umarni duk inda ka shiga su shiga, abin da yake so su ɗauko mishi, me kai me kaci, me kai me kaci. Wani a haka da waɗannan mala'iku zai je kwana a ɗakin karuwa. Duk inda ka je, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk inda ka je, ina ka je, me kai abun, in magana kai me ka faɗa, abin da aka ba su umarni su ɗauka, za a yi rikodin wannan abu. Ba wanda ba za a je da nashi ba. Saboda haka wannan mala'ika yana ɗauke da dukkan abin da zai ba da shaida a kan mutum. Wannan ya tasa ƙeyar mutum zuwa filin alkiyama. Allah sai ya ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Allah zai ce ka rabkana a duniya Game da abin da ke faruwa a yanzu nan. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, wannan cikin da ake yi, wannan buɗe takaddu da ake yi falle falle, Allah zai ce ka rabkana akan abin da yake faruwa wannan. Fakashafna anka aka, Allah zai ce to yau mun yaye maka yanar idonka, fa basaruka al-yawma hadid. Allah zai ce yau ganinka zai yi kaifi, ma'ana yau za ka gani tangarara. Duk abin da ka ji Alƙur'ani ya faɗa, wallahi tallahi haka abin yake. Fa wa rabbi samai wal ardi innahu lahaqqun misla ma annakum tantiqun. Allah ya ce na rantse da ubangijin sama da ƙasa, Alƙur'ani da alƙiyama da duk abin da ka ji Alƙur'ani ya zo da shi gaskiya ne. Allah ce misla ma annakum tantiqun, kamar yadda ku kuke magana, ni yanzu ai ni ne Ahmad Tijjani. Allah ce to yadda na yarda ni ne, Allah ce wallahi haka alkiyama take. Yadda ka yarda kai kai ne da gaske kana nan, Allah ce wallahi haka abin yake. Duk waɗannan abubuwan matakai ne kuma da a zo a bi su. Fakashafna anka aka, mun yaye maka yanar da take idonka, fa basaruka al-yawma hadid. Allah zai ce yau ganinka yana da kaifi, ma'ana yau za ka yi gane-gane. Wani daga cikin mutanen Madina ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin Abdullahi dan Umar ya ce kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ina tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana, faja'ahu rajulun min al-ansar, sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa sallama ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya sallama wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi ya amsa. Sun makala sai ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, ya ce ayyul mu'minina afdal, ya ce a cikin mu'minai waye mafi falala, waye mafi daraja a tsakanin mu'minai? Misali a ce dukkanmu da muke zaunan nan a masallacin nan mu'minai ne, Allah ya sa haka ne. Tambayar da ya ma Annabi, to a tsakaninmu kuma waye fi falala? Annabi ya ce ahsanuhum khuluqa, wanda ya fi kyawawan ɗabi'u. Kana sai ya ce wa ayyul mu'minina akyas, to a cikin mu'minai waye mafi hankali da basira? Idan aka ce dukkan mun nan mu'minai ne, tambayar da ya ma Annabi waye mafi hankalin cikinmu, waye mafi basiran cikinmu? Kala sai ya ce aktharuhum lil mauti dhikra, ya ce wadda a cikinsu yafi yawan tuna mutuwa. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, kuma wadda yafi tanadi ma abin da zai biyo bayan mutuwa. Annabi ya ce duk cikin mutane ba wanda ya kai shi hankali, wadda yake yawan tuna mutuwa, in ya tuna mutuwa kuma yana aiki ma abin da zai biyo bayan mutuwa. Annabi ya ce dukkan muminai ba wanda ya kai wannan hankali. Duk irin waɗannan an kararwa ne. Ka ji Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, kowace rai ta shirya ta yi tanadin abin da ta shirya magobenta. Haka ne, ba na gidan ana cewa ranar gobe ba, haka ne. Kowace rai ta duba ka yi tunani in ta Allah ta cin maka yau da daddare ya da a kwashe. Allah ce ka yi nazari akan haka. Kowace rai ta yi nazari, Allah ce akan abin da ta shirya magobenta. To duk wanda ya rabkana ba ta wannan ba ne a gabansa. Za a yi magana akan mutuwa ba zai je a jikinsa, za a yi magana akan hisabi ba ruwansa, Za a yi magana akan kisasi, ba ruwansa. Za a yi magana akan siraɗi, ba ruwansa. Za a yi magana akan wuta ko aljanna, ba ruwansa. Abin da ke gaba gare shi nan shine to sai ran da za a ɗauransa sai ya gano ashe wannan abin da ya yi ta ɓata lokacinsa a rayuwar duniyan ba shine abin da ya kamata ya yi ba. Yana daga cikin mafi munin abin da ke jefa bawa cikin rafkana shine dukufa ido rufe marayuwar duniya. Dukufa ido rufe marayuwar duniya. Duk abin da za ka yi, ka dinga lissafi, ka dinga hisabi makanka. Haka Sayyidina Umar ya ce ku dinga hisabi makanku kafin a tsaye da ku a muku hisabi. Ka dinga lissafi. Allah ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya wa tama'annu biha wal ladina hum an ayatina, sai ce gafilun. Allah ce waɗanda ba su fatar haɗuwa da mu, ba su tsoron haɗuwa da mu. Waradu bil hayati dunya, Allah ce sun gamsu da rayuwar duniya, sun saya ta sayar musu. Waradu bil hayati dunya, Allah ce sun gamsu ta musu ta musu. A suratul Tauba ya ce araditum bil hayati dunya min al akhirah. Allah ce yanzu yadda duniyar nan take muku, Allah ce yanzu har kun saya a haka akan lahira. Allah ce yanzu har kun yarda da ita akan lahira. Araditum bil hayati dunya min al akhirah. Allah ce to waɗanda suka rafkana sun gamsu da rayuwar duniya, wa tama'annu biha, sun natsu a rayuwar duniya. Sai ce wallazina hum an ayatina gafilun. Allah ce su ne waɗanda suka rafkana game da ayoyi. A suratul Rum yake cewa ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. Allah ya ce sun san rayuwar duniya ciki da bai, shine ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. Sun san rayuwar duniya ciki da bai, wa hum anil akhirati hum gafilun. Allah ya ce amma game da lahirar su rabkanan nuni. Mutum zai ji duk kwasa-kwasan da ake yi a duniya akan maslaharsa yayi, amma bayi da kwas ko na wata 3 akan Alkur'ani, bayi da shi. Duk abin da za a karanta zai karanta, duk abin da aka karanta zai gane, amma in zai ɗau Ƙur'ani ya karanta ba zai karanta daidai ba. Kuma Ƙur'ani ya fara gani a gidansu kafin ya ga wannan. Yadda muke maganan nan har a gaban Allah, Allah zai ce a karanta mishi Alƙur'ani. Yuqalu li sahibil Qur'an iqra warqa warattil kama kunta turattilu fid dunya. Allah zai ce karanta mun Alƙur'ani na ji, to in baka iya ba ka isa ka karanta ne? Zai ce yadda kake karantawa a duniya, Allah zai ce karanta mu. Allah zai ce karanta mu. To kaga shi bai iya karanta Qur'ani ba, kuma bai ɗauka wani kayan gabar bare dan bai iya ba. A kuma kan tsarin rayuwarsa nan yake ɗora 'ya'yansa a kai. Rafkana ce, rigima, rigima, rigima. Ranar haɗuwa da Allah a nan rigima take. Wurare biyu a wani gu Allah ya ce fa'iza ja'ati tammatul kubra. Allah ce ran da uwar masifu za ta zo, duk masifar da ɗan adam ya taɓa gani a rayuwarsa wasa ne a kan ranar alkiyama, in ji Allah. A wani gu ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce girgiza da firgitan tashin alkiyama, Allah ya ce babban abu ne. Abinda Allah ya ce babba ne, kai kasan babba ne. To shi duk waɗannan abubuwa ba za su hana yau yayi sata ba, ba za su hana yau yayi magana da matar aure da sunan soyayya ba, ba za su hana duk abin da yake yi a rayuwarsa yayi ba. Cewa gobe zai mutu wannan duk ba ya cikin lissafinsa. Cewa in ya mutu za a mai hisabi akan wannan duk ba ya cikin lissafinsa. Shi yasa duk inda ka ga nadama, nadama, nadama a filin alkiyama, to wannan rafkanar ita ta cimma bawa.
Wannan rafkanan ita ta cimma ba. Duk inda ka ga usihim inda rabbi, Allah ce da zaka ga lokacin da masu laifi suka kifar da kai a gaba ga Allah ranar alkiyama abin hisabi, rabbana da su ce ya Ubangiji abasarna wa sami'na, Allah mun gani, Allah mun ji, duk abin da ake gaya mana Allah yau mun ji mun gani, farji'ina na amal saliha, Allah ka mai da mu duniya ka ba mu dama, duk kankantar damar za mu yi abin da ya dace inna muqinun. To da a ba su damar ne? Ba za a ba da damar ba. Yana da kyau kowane musulmi ya dinga nazari ma kansa akan haka. Allah a Ƙur'ani ya ce Allahu la ilaha illa huwa la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi, sai ya ce wa man asdaqu min Allahi haditha. Allah ya ce Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Sai ya ce la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi, ay wallahi la yajma annakum Allahu ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah sai da ya rantse ya ce wallahi dan haɗa ku duka a filin alkiyama la raiba fihi. Allah ya ce wannan maganan ba ku kwanto a cikinta. Sai kuma ya ce wa man asdaqu min Allahi haditha. Allah ce wa yafi Allah gaskiyar magana. Allah ce wallahi da a haɗu da a haɗu, wallahi da a haɗu da a haɗu, wallahi duk abin da ka san yana kanka wallahi da ka zo da shi filin alkiyama. Ya hamiluna auzarahum ala zuhurihim. Ana ce kowa shi zai ɗauko aikinsa da kansa, kowa shi zai ɗauko aikinsa da kansa. Saboda haka ankara da kauce marakana, ankara da kauce marakana, ankara malam ka ankara, ka ankara. Wallahi ba abin da Allah zai fasa don kai, ba abin da Allah zai fasa don kai. Shi dai ya yanke maka hanzari, ya yanke maka hanzari. Shi yasa duk wanda za a mai azaba, ka bi alkur'ani, duk wanda za a mai azaba kafin a fara azabtar da shi Allah sai ya tambaye shi, wannan abun da yau za a ma azaba a kansa ka san da shi ko baka sani ba? Zai ce Allah na san da shi. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala. Ba wadda za a azabtar da shi sai Allah ya tambaye shi, wannan abin da ya samar maka da matsalar dama an maka bayani ko ba a maka ba? Da kanshi zai ce Allah an mu. Allah sai ce to shikenan. Saboda ka bayin Allah mu zama a cikin ankara, mu san menene manufa da ta sa Allah ya halicce, mecece manufa da ta sa Allah ya halicce, me a kanmu. Yanzu ka kalli dukiya, ita ce lakcar da za mu yi na gaba a jerin waɗannan darussa na rafkana. Wato ita dukiya Allah na ba da ita ne ma waɗansu ɗaiɗaikun bayi daga cikin bayinsa. Ita kuma dukiya dama ce da Allah ke ba ma waɗannan wadda ya ba su wannan dama. Dama ce wannan kuma haka sunnar Allah take. Duk abin da Allah ya tsara to yakan fifici waɗansu sashi da waɗansu da wata falala. Yanzu manzannin Allah manzanni ne, manzanni ne, amma wani manzon ba sa'an wani manzo ba. Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce kun ga manzanni na ɗin nan Na fifita sashensu akan sashi. Wannan manzo ne, wannan ma manzo ne, wannan ma manzo ne, amma wannan manzon darajarsa ta fi na wannan manzon. Akwai waɗannan guda biyar ulul azmi minar rusul: Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, ana ce musu ulul azmi minar rusul. Haka annabawa, wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din wa atina Dawuda zabura. Su ma annabawa sashin su Allah ya ce mun fifita akan sashi. Idan ruwa ne da za a sha, in dai ruwa ne, Allah ya fifita Zamzam akan duk abin da za a kai a sha da sunan ruwa. A garuruwa garuruwa Allah ya kira Makka ita ce Ummul Qura, uwar alƙaryu. Duk wani gari da yake bayan ƙasa, Allah ya ce Makka ita ce uwarsa. To haka Allah yake fifita sashi. Idan ilimi ne, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wannan malami ne, wannan ma malami ne, wannan ma malami ne, amma wannan malami in an kai shi gaban wancan malamin ba zai iya karatun ba. Haka Allah ya tsara. To Allah sai ya fifita sashi akan sashi da dukiya a tsakanin bayi saboda dama da Allah ke ba mu bayi. Wannan dama da ake ba wa masu wadata, to da yawa sai suka rafkana, sai suka je suna yin wani abu da kuɗinsu. Shi kuma Allah dalilin da ya sa ya ba su kuɗin su amfana daban. Shi yasa za ka ji a Ƙur'ani akwai wadda sai ran da zai bar duniya, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, sai ran da mutuwa ta zo, fa yaqulu rabbi, zai ce ya Allah, laula akhartani ila ajalin qaribin, Allah ka dan ƙara min lokaci duk kankantansa, fa asaddaqa, in yi sadaka, wa akun minas salihin, in zan daga cikin salihai. To shi da abin da ya ɗauki kuɗin ake yi daban, sai yanzu ne ya gano abin da aka ba shi kuɗin da shi. Ga can wani mutum da Allah ya ambaci labarinsa a Suratul Haqqa, bayan ta ɓaci a filin alkiyama, an ba shi takaddansa a hannunsa na hagu. Daga cikin kalmomin nadamarsa sai ce ma a gana anni maliya, ya ce dukiyata bata amfani ni ba. To da ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba kuma manyan gidaje ne bai gina ba. Ma a gana anni maliya, da ya ce dukiyata bata amfane ni ba, ba fa manyan ababen hawa ne bai yi ba. Ma a gana anni maliya, da ya ce dukiyata bata amfane ni ba, ba fa manyan kamfanoni ne bai yi ba. Abinda aka bashi ya yi da shi ne bai yi ba, sai je wani abu daban da shi. A kowane sashi na rayuwa yana da kyau musulmi ya farka, ya dinga tashi da kansa, yana nazari game da rayuwa, yana kuma nazari game da yadda al'amarin Allah zai ce mishi. Ita wannan rayuwa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa innamal a'malu bil khawatim. Ita rayuwa ba farkon ba ƙarshe, ita rayuwa ba farkon ba ƙarshen ta. Saboda ka dinga samun lokaci, an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Ka zauna ka yi nazari, me kai, me kake bukatan tuba, me kake bukatan gyarawa, me kake san ɗa a kansa. Wani laifi ne tun shekaru kake fama da shi, ka tuba ka daina, ka tuba ka daina, ka tuba ka daina. A'a, ka yi ka koma, ka yi ka koma, ka ce a taya ka addu'a, ka ce a har al'amarin Allah ya cin maka. Saboda mutum ya zauna da kansa, ba kai ba waɗannan yara da Allah ya baka, kowane ɗayansu in an gama maka hisabi, to ba za ka bar gumba kuma sai an kira yaran nan ɗaya bayan ɗaya, su ma an maka hisabinsu. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa, kuma za a mai tambaya akan waɗannan iyalai. Wallahi malam, yadda za ka saba ma Allah a maka azaba, haka ɗanka ko ‘yarka za ta saba ma Allah a kama ka a maka azaba.
In kana so ka gane misalin kawai, kamar mutum ne da aka bashi kiwon shanu da sauran dabbobi, dabbobin sai suka je suka yi barna, dabbobin da aka kama a jiya tsare, a dole a neme shi. Kuma da aka ce kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tsai da shi a mishi tambaya akan iyalan. Allah zai kira ka ne ce ma me sunayen su, in ka faɗa ya ce wuce ka tafi. Kana ƙasar ana tambayan da kenan. Abinda Allah ya ba mu a Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, duk magidanci aiki biyu Allah ya bashi, ya tsara kansa daga wuta, ya tsare iyalansa daga wuta. Yadda za ka tsare kanka daga azabar Allah, haka aka wajabta ma ka tsare waɗannan yara daga azabar Allah. Ka dinga zama kana tunani. Saboda haka yana daga cikin babi na tarbiyya na magana da yara da yaren da za su gane. Ko sallah ne ka ga yaro na jan kafa akai, ku zauna. Ce mishi, wane ka san sallah da kake kin yin nan zaka iya haɗa ni rigi, zaka iya sa ni a rigima ranar alkiyama. Me a rayuwa ni ban maka ba? Me kake buƙata? Me yasa ni kuma kake so ka sa ni a fitina bayan kwanciyar kabari? Amma kin san cewa wannan abin da kike yi Allah zai tsaye da ni babanki akai. Ina rayuwa don tsare miki mutuncinki, tsare miki duk abin da ya kamata na tsare miki. Me yasa ni kike so ki sa ni a fitina bayan na mutu? Wannan sai ya tasiri a zuciyarta. So dukkan waɗannan abubuwa ababa ne na lissafi, amma dai tsakani da Allah lokaci yayi, haka Allah ya faɗa. Alam ya'ani lil ladina amanu, Allah ya ce yanzu ku masu imani har yanzu lokaci bai ba. Idan harkokin nan ne na rayuwa dai kayi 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 kayi, Allah ya ce yanzu har yanzu lokaci bai ka daina wannan abun ba. Alam ya'ani lil ladina amanu an taksha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq. Allah ya ce yanzu lokaci bai yi ba da zukatanku da su rusuna su ji tsoron Allah, su rusuna ma'ambaton Allah da abin da Allah ya saukar na gaskiya. Allah ce lokaci bai yi ba har yanzu. Saboda haka yana da kyau ka samu lokaci naka na kanka, ka dinga zama kana lissafi. Ita wannan rayuwa za ta zo ta wuce, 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 za ta zo ta wuce. So amma duk abin da rayuwa ta zo da shi, kai ka dinga lissafi makanka. Waɗannan 'ya'ya da ka gansu a gaba gare ka, akwai ran da za a tambayi ɗanka a ce yau babanka shekararsa nawa da rasuwa. Allah sai ya je ya natsu kafin ya tuna, shi ma ya fara mantawa. Ka gabatar kuma da ayyukan alkhairi, domin a rayuwar nan wadda zai iya tuna ka ya maka addu'a 'ya'yanka ne kawai in ka samu nagari. Ba safai jikokinka za su tuna ka su ma addu'a ba. In sun maka ma ba safai jikokin 'ya'yanka ba, ka samar da abin da zai amfane ka nan da shekaru masu yawa a bayan rayuwarka. So nan duk dabara ne maka. Talakawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce mishi zahaba ahlud dusur bil ujur, masu dukiya sun tafi da kaso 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 na ladaddaki da Allah ya ajiye duka sun kwashe, saboda dama da su Allah ya ba su. Ƙarshe suka yi yunƙuri su kamo mawadatan nan, abun bai yiwu ba. Ƙarshe Annabi ya ce musu zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Saboda ka duk hanyar da ka samu wata dama ka yi ƙoƙari ka yi abun da zai amfani ka. Ita wannan rayuwar shekarunta sanannu ne. Rayuwar da za mu yi bayan mutuwa bayi da ƙarshe, shi har abada ne, har abada ne. Idan mutum ya mutu ya tashi har abada ne, ba shekara miliyan 1 ba ne, ba shekara miliyan 100 ba ne, har abada ne, har abada ne. To wannan rayuwar ita ya kamata ka mai da hankali ka lura ka shirya makanka.
So duk abin da kaga mutum na yi mai kyau, wa kansa yake yi. Wanda kaga yana yin maras kyau, wa kansa yake yi. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Yallaɓai, ciyaman kai ya ce a kira. Ga muka yi jawabin godiya, insha Allah. Na'am.
Lokacin sallah ya yi. To bari mu barka kai wani. A zan je in alwala ne.
Muna da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sa muka haɗu a wannan wuri don sauraron abin da zai amfanar da mu gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da muka ji ya yi tasiri a rayuwarmu kuma ya tabbaka su don mu samu haɗuwa da shi cikin sallama. Malam, muna godiya da amsa kiran da kai. Malam ya zo nan wurin don wani al'amarin nashi, amma muka gayyace shi ya zo nan wurin ya yi muna ɗan nasiha a wannan masallaci da masallacin Banex gobe, kuma ya amsa muna wannan kira. Akwai gayyata daban-daban a masallatan daban-daban, amma ya amsa mana wannan don me ya yaba da yadda ake gudanar da abubuwa wannan masallaci. So a ƙarshe dai kada ja lokaci, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu kowa da alheri, kuma abun da yake ba wa mutanen da suka zamci majalisin da ake tunawa da shi, Allah ya tabbatar mana da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan da kuke gani na hannun daman malam ne.